Ku kowa ya saurara a nan wajen. Gabatar da kayi, kamar yadda ya tabbata a tasiran malamai, shine ba a son mutumin da yake so ya samu ‘ya'ya na gari. Annabi ya hana ka zo ka matarka ko tsirara ka zo ka same ta kan gado tana kwance. Annabi ya hana kawai tana bacci kawo saduwa da ita. Annabi ya hana. Annabi ya ce kada ku dinga afkawa matan kamar yadda dabbobi suke afkawa dabbobi yan uwansu. An gane? Annabi ya ce dole a samu ɗan aika. Tun daga hanya ka turo mata wata wasiƙa doguwa, kafin ta karya ta gama karanta wasiƙar ma tana jin sha'awanka. Yi wa mace masifa yana ɗauke ni'imar mace. Kai daga ka shigo gida kawai masifa, masifa natu ba a yi. Ɓacin rai da zama kunci ga mace duk yana take yana ɗauke mata ni'ima. Mata kun sani wallahi, rashin nitsuwa yana ɗauke muku ni'ima, yana ɗauke mace sha'awa. Amma duk bayan minti 5, minti 3 honi, duk an jima can an buɗa ka ce hurul ain, ita ma ta giya maka. To fara'a da zama cikin nishaɗi a ma'aurata yana ƙara musu nishaɗi wajen saduwa. To qaddimu li anfusikum, ba a so magidanci ya zo zai sadu da masansa bai ce bismillahi ba. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ba a son ɗa namiji ya sadu da matarsa bai wannan addu'an ba. Ku ji da kyau, duk namijin da ya sadu da ke bai wannan addu'an ba, mijinki da shi da shaidan suke saduwa da ke. Yasa ga ake haifo wasu yara, an gane ko, rabin su mutum, rabin su aljani. Yaro taurin kai kaman ƙwallon goruba, baya ji, saboda ba a bin tsarin musulunci. Ku ji bayan da musulunci ya tsara da manzon Allah, in za ka sadu da matarka, annabi ya ce ka aika ɗan saƙo. Me ɗan saƙon nan? Magana. Me ɗan saƙon nan? Ga sunan duka mun ji. Akwai wannan, ba a saduwa da mace ba tare da an yi kissing ɗinta ba, tongues nata ba. Ba a saduwa da mace ba a yi wannan ba a ƙarƙashin wannan ayoyin. To me yasa mazan ba sa so su yi sucking tongues in matansu? Shine bakin na wari. Me yasa namiji baya so yi hugging ɗin matarsa? Saboda tana tashi kamar wani arne wai bulus. Ya zo ya yi hugging ɗinki, ya ji kina tashi, bai yi ba. A aika ɗan aika maganganu a lokacin fa, duk wata magana za ka arkato ta iskanci don matarka ta yi sha'awa, za ka iya faɗan shi, halal ne ka faɗa. Kuna hira, ita da kanta za ka ga ta fara miƙa hannunta jikinka. Wallahi ba iskanci ba ne. Daga ka ga haka kai kuma shikenan, damun ka karanta, ka san ta yadda matarka take kunnuwa, ka san ta yadda take kasuwa. Babu ɓoye ɓoye. A zannar da ta za ka yi, to Asabe, da Allah a jikinkin nan mene idan ɗa namiji ya taɓa sha'awanki yakan motsa? Babu kunya, addini ne. Wani waya ta gashin kayi ne yake motsar da sha'awar mace, ya zo ya ta shafawa kayi a banza. Ba kowace mace ba ne haka ba. Akwai macen da inda zaka shafa guwan kafanta, inda zaka shafa shi, shikenan ka kunna ta. Akwai su a mata, an gane? Wata mace a kumatunta kaɗai ka mata kiss, shikenan ka kunna ta, kamar mashin ka je, wallahi ta tashi kenan. An gane ko? Akwai macen da musabaha za ka yi da ita, akwai ka riƙe hannunta kana wasa da yatsunta, shikenan ka kunna ta. To tambaya ake yi. Sannan kuma bayan wannan ka tambayi mace wani nau'in abinci ne ko ɗan itace wanda in kin sha kikan je sha'awan ki yakan tashi, sai ka dinka sayowa kana kawowa. Kar ka je ka gama tafiya ka dawo, ka dawo da wani yalon bello. Ka je wani suna abu ma yalon bello. Wa gaya maka yalon bello yana amfani a ma'aurata? Ko ka ga an sayo gautan ɗaci ko aduwa ko goruba. Haba, ka ba matarka goruba, da wanda aka ba shi goruba guda ɗaya Usman, da wanda aka ba shi apple biyar, wa zai riga cinyewa? Apple. An gane ko? Apple, tuffa. Dinka sayawa matarka tuffa ka gani tana ci tuffa ko abarba. Abarba, tuffa, abarba, kankana, tuffa, apple. Abarba, kun san abarba, kankana. Duk ɗa namijin da yake kawo matarsa tana blending, ta fa wuce reni. Amma ba a yi. Dan aika da manzon Allah ya ce a aika shine irin waɗannan.